Za ka faɗi manufofin Bola Ahmed Tinubu sai a daidai lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan takara a APC. Amma kun sani da ku aka yaɗa manufofi shugaba Muhammadu Buhari ya zo. Me kuka gaya wa al'umma, me kuka gaya wa shugaba Muhammadu Buhari game da yanayin kuncin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki? Saboda haka idan ma abubuwan da Kabiru Gombe ya faɗa akan Bola Ahmed Tinubu haka suke gaskiya ne, to ba su cancanta ya faɗe su a yanzu ba, domin tun yaushe aka yi hakan? Me yasa bai faɗa ba sai da aka zo kakar zaɓe?
To yanzu rufe ido za a yi ya bar mutane su ci da tsakuwa misali.
Bari in gaya maka, ai shine yake nema ya ba mu tsakuwar mu ci. Abin da yake faruwa shine, shi tunda ya ce shi malami ne, ai ya karanta abin da malaman larabci suke cewa mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Akwai maganar da gaske ce, amma sai an duba wane lokaci ne ya cancanta a faɗe ta. Wannan maganar da yake ba da labari game da Tinubu, ko da ta tabbata gaskiya ce, a wannan rintsin ba wani mai hankali da zai karɓe ta saboda ba a faɗe ta lokacin da ya kamata ba. Ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yadda mu mun fahimta ko bai yadda mu muna fahimtar zance ba, kamfen ce directly ba wani sassakayawa. Saboda haka ba a hana malami ya shiga siyasa ba, amma in ya tashi shiga ya fito a mutum a cikakken ɗan siyasa. Lokacin da zaka zo ka zauna akan mumbari ko a masallaci ka yi tallar wani ɗan takara saboda an biya ka kuɗi ko kuma kana sa ran in an kafa gwamnati zaka samu wani abu, ya wuce, Malam Amiru. Da fatan ka fahimci abin da nake nufi. Saboda haka kamar abin da Dr. Sanin nan ya faɗa shine abin da ya kamata mutane masu basira a cikin malamai wanda suke so su tsira da mutuncin ilimi kuma sannan su kare muradan al'umma, halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki, irin wannan matakin ya kamata su ɗauka. Idan kuma ya matsa, shikenan sai ka faɗi siffofi, wannan is good.
To amma Malam Ali,
Mutum shi kuma ya rage masa ya tsaya ga me ake nufi. Bari in baka misali. Yanzu a maganganun da na ji Malam Kabiru Gombe yayi, ai yana cewa ana ƙalubalanta su suna hawa irin motocin shugaban ƙasa. Ya ce sun hau ɗin, kuma yake cewa sun sa riga, sun menene, har yake faɗan maganganu marasa daɗi ga wanda ya faɗa masa wannan magana. Ni a fahimta ta, a babin ilimi ba daidai ba ne.
Waɗannan abubuwan da ya
To duk da awarka ka kai su Imamu Shafi'i ne? Mai Imamu Shafi'i ya faɗa yayi rayuwarsa ne? Ca yake, ana in ishtu lastu a adamu qutan, wa iza mutu lastu a adamu qabra. Yace idan na rayu ni Imamu Shafi'i, ya ce ba zan rasa abin da zan ci ba, ko da daɗi ko babu, Allah zai ciyar da ni. Idan kuma na mutu, duk talauci na ni Imamu Shafi'i, ba za a rasa ƙasar da za a tona abin ne ni ba. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Sannan Imamu Shafi'i ya ce, fi dhi lu'lu'an jibala sarandib wa fi dhi abara tukurura tibra. Sannan ya ce, Imamu Shafi'i ya ci gaba da cewa, alayya thiyabun, ka ji ma amsar da ta kamata a ba shi Malam Kabiru Gombe. Imamu Shafi'i ya ce, alayya thiyabun law yuqasu jami'uha bi falsin lakana al-falsu minhunna aksara. Yace tufafi ne rubabbu a jikina. Yace da za a kiyasinsu da kwatankwacin sisin kwabo, ya ce za a samu sisin kwabon nan ya fi tufafina daraja, darajar tufafina bata kai a siya sisin kwabo ba. Kaga shi bai ce yana hawa motoci irin wanda su Halifa Haruna Rashid, su Mu'tasim, su duk dai halifofin nan na Abbasiya suka hau, ko kuma a ce a bai baɗan hawan su tunda a lokacin su ba mota. Yace ni tufafin jikina ma, ya ce bai kai sisin kwabo ba. Yace amma me fihinna nafsun, ya ce amma fa a ƙarƙashin tufafin akwai wata rai, wata zuciya. Law yuqasu bi ba'dha nufusul wara, da za a zo a kwatanta ta da zukatan al'umma baki ɗaya, tsakanat a azuwa akbara. Ya ce zuciyata ta fi gaba ɗaya rabin wani ya shashe na zuciyata a ɗauke shi a sa a mizani, a ɗauko zukatan al'umma da rawukansu a sa a gefe. Ya ce to sai rabin zuciyata ko wani sashi na zuciyata ya rinjayi na al'umma girma, saboda izzatun nafsi. Ba ma zuwa gurin kowa, in ji Imamu Shafi'i. Kuma ashe kaga rashin abin hawa bai kamata ya zama abin gori ga wanda bai da shi ba. Kai kuma da ka samu a matsayinka na malinta, ba ka da wani hujja da zaka ce sai ka hau manya-manyan motoci zaka yi da'awa, don duk da'awarka baka kai su Imamu Shafi'i ba.
To ai watakila gani yake ko ana ƙyashi, ana ganin abubuwan da suka samu na ni'ima misali.
Bari na gaya maka wani Bari in gaya maka wani abu.
Game da maganar da'awa, duk mutanen nan da suka yi da'awa ba su fice da kece raini ko su ce sai sun yi kwabo da kwabo da su da shugabannin da suke mulki a wannan lokacin ba. Kuma mafi yawan ma malaman Allah ba kasafai suka faye shiri da sarakuna ba.
Malaman ma har da na Allah da ba na Allah ba.
Eh, mafi yawa, ai sa na gaya ba na ce mafi yawa ba su faya jituwa da masu mulki ba. Wasu za su ja bakin su su shiru, ba ruwansu da su. Wasu kuma a'a, ba za su shiga hudarsu ba, kuma duk sanda mai mulki yayi ba daidai ba sai sun gaya mai. Ka je ka duba tarihin Imamu Malik mana, bulala nawa aka yi masa tafi a ƙirga. Saboda me? Ya faɗi wata magana, ya ba da fatawa ta ci karo da manufofin gwamnatin lokacin. Aka zo aka yi bulala, aka ce me ra'ayinka game da wannan fatawar, ya kuma koro isnadi, ya ce ba daidai ba ne. Aka kuma zane shi, aka kuma ɗora shi akan abin hawa ana kewayawa da shi. Me za ka faɗa? Ya ce wanda ya sanni baya buƙatar bayani na, wanda bai sanni ba kuma ina so in gaya muku ni ne Maluku ɗan Anasu. Abin nan da na faɗa aka zane ni ina nan a kansa. In kulun kulun kubura za a yi da ni sai dai a yi. Haka fa tarihin wa'yancan masu da'awan na haƙiƙa yake tsakaninsu da sarakunan zamaninsu. To saboda haka yanzu ka fito da sunan malinta ka ce har kana cika baki da cewar kai mota ma irin ta shugaban ƙasa kake hawa, ta ya za a yi da'awa idan ba irin wannan abin hawa? To yan da'awan na haƙiƙa duk da'awar ka dai baka kai Imamu Malik ba, baka kai Imamu Shafi'i ba, baka kai Abu Hanifa ba, baka kai Ahmad dan Hanbali ba, ba su kece raini suka yi kafaɗa da kafaɗa da sarakunan zamanin su ba.
Amma ba zamani ba ne misali yanzu.
Hasali, barin gaya ma, mafi yawancinsu duk ba wanda bai kurkuku ba. Imamu Shafi'i ɗin nan sai da aka ɗaure shi. Saboda haka yanzu in za ka bi gwamnati kawai ka bi gwamnati a sunanka na wane, amma ba da sunan malinta ba. Idan zaɓe ya zo, wajibi ne ga wanda ya yarda zai aikin ya fito ya gaya wa duniya a matsayinsa na malami, ku zaɓi wanda zai riƙe alkawari, ku zaɓi wanda yake tausayin na ƙasa da shi, ku zaɓi mutumin arziki, ku zaɓi wanda yake da dala da tarbiyya, ku zaɓi mutumin da yake da tsoron Allah. In ya so jama'a gari sai su tsauna su tantance su ga wane ne daidai da wannan siffofin da ka faɗa. Mu kuma 'yan siyasa wajibinmu ne, aikinmu ne mu fito mu kama suna. Musamman shi jagoranmu da muke bin sa, ba mun bi shi da ka ba. Mun bi shi ne saboda kyawawan manufofinsa. In dai za a yi maganar mutunci, karamci, tsara mutuncin addini, tsara al'adarmu ta gargajiya mai kyau wadda Bahaushe ya gada daga iyaye da kakanni, a cikin al'adunmu akwai kyawawan al'adu. To kyawawan a ce wane ne a cikin 'yan takarkari a arewacin Najeriya ya siffanti da tsara wannan mutuncin al'adun kyawawa, to ba a da kamar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga idan muka duba ta fuskar addini, a duk 'yan takarar arewa ba wani mutum a 'yan takarar shugaban Najeriya arewa da ya kai mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso riko da addini. Ba a baki ba nake gaya ma, a aikace. Girmama al'ada, ban ga wani mutum a cikin 'yan takarar Najeriya ko a kudu yake ko a arewa wanda yake riƙe al'ada sai yake mutunta ta kamar mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba da ka na faɗi wannan ba.